Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, ni ne naku Maris Calypso. Muna cikin shirin nan mai suna abu uku zuwa biyar daga hannu wanda na karantawa. So wannan shi kuma hannun shi zamu kalla da kyau, yana ɗaya daga cikin hannu mara yawan zane. To amma muka kalli kuma menene labarukan da zamu samu a tattare da shi, labarukan suna da yawa. In muka kalli tafin hannun shi, yana da matuƙar faɗi, yana da kuma tsayi fiye da yanda yatsunsa suke. To wannan idan aka tafi fanni na rabe-raben hannu, za mu faɗi cewa yana da hannu na nari ne. Saboda su masu narin hannu su ne wanda nan ɗin ya fi tsayi a kan yatsunsu. To wannan shi ne abu na farko da za mu yi magana a kai kenan. Yanayin ɗabi'unsu kuma su kasance irin mutane masu kafiya akan abu, mutane masu fushi, mutane masu saurin fushi, mutane masu hasala, mutane masu zafin nama da kuzari, mutanen da suke da kuma irin faɗa haka. To idan muka dawo kuma shi kuma me za mu ƙara kallo a babi na biyu shine babin zanen rayuwan shi. Shi ma muka kalli zanen rayuwan shi haka, ya ɗan buɗa saɓanin wanda nasu yake shigowa ciki. Wannan buɗawan da ya haka ya nuna cewa zai kasance mutum mai juriya da dagiya da kuma zafin nama, zai kasance mutum mai kuzari, zai kasance mutum mai dagiya wajen tafiyar da lamurka haka na rayuwan shi. To idan muka kalli wa'innan ababen da yake da shi, sai muka ƙara kallon cewa lafiya ɗin shi kuma daga cikin nan ya ɗan rabe. Wannan hakan na nuna cewa zai rayu bayan da ba nan aka haife shi ba, gari ko yanki ko wani waje haka na daban. Za mu fassara wannan a hakan. Abu na biyu da za mu daɗa fassara shi shine kuma wannan zane ya shigo ya yi haka. To shi kuma wannan sai yake nuna cewa bayan wannan a yanda wannan zanen yake na biyun nan da muka zana, ko in ce da na zana, yana nuni cewa zai yi aure ko zai auri wacce tana da alaƙa da shi. Wannan alaman da ya nuna kenan. Ma'ana ‘yar uwa ko dangi ko wata dai da take da alaƙa da shi, ko ɗaliba ko wata dai wanda dama da can ya san ta, amma ba wai babi na soyayya ba. Zanen rayuwan shi kenan, labarin da yake bamu kenan. Sai mu dawo zanen ƙwaƙwalwan shi. In mun lura, mafi yawan mutane zanen ƙwaƙwalwansu yakan taso daga nan. Yawancin mutane nasu yayi tsayi haka mafi yawa, to amma akwai masu guntu, shi ne masu irin wannan. Idan naka ya zamto irin haka, still kai ma ka kasance irin mutum mai hikima sosai, irin mutane masu zurfin basira, irin mutane masu yawan nazari, kuma ku kasance irin mutane masu kuma jin abu sosai a tunani. Ma'ana abu ya taɓa zuciyanku, za ku kasance kuna yawan tunanin shi ko kuma yawan jin sa a rai haka. Su masu irin wannan abu na uku kenan da za mu yi magana a kai. Bari mu duba time saboda ba ma son bidiyon namu ya dinga tsayi sosai. Mutane sun ce in bidiyon ya cika tsayi ba su cika samun yadda suke so ba. To shi yasa ba za mu dinga yin bidiyon yana tsayi sosai ba. To mu koma babin na gaba, shine heartline ɗin shi. Mun kalli shi ma heartline ɗin shi ya sha bamban da yanayin da na others people yake. Shine shi nashi ya yi tsakan tsakankanin wa'innan gurare guda biyu. Yayi haka. To kun ga masu irin wannan heartline ɗin, su suna da matuƙar jin abu a zuciya sosai, kuma in a fagen soyayya ne ka samu masu irin wannan, to no matter how in suna son ka, to tabbas za ka sha soyayya. Saboda in suna son abu, suna son shi ne dukkan zuciyarsa, kuma in suka tsantsane ka, to gaskiya za ka sha ƙiyayya. To su irin mutanen nan haka suke. Akwai nuna soyayya, akwai kuma iya nuna ƙiyayya. Su ba ruwansu da wai in between, ka gane, wai ko kana rabi so rabi ƙi, a'a, su ba ruwansu da wannan. Kawai suna so suna so, ba sa so ba sa so. Kuma mutanen da suna da shigen gaggawa, son yin abu sauri sauri, shaf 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 shaf, irin wa'innan mutanen masu wannan heartline ɗin. To wannan shine kaɗan daga cikin ababen da yawanci mutanen da suke da irin wannan zane za ku ga suna da shi ko kuma suna gudanar da shi. Amma duk da dai akwai wannan zane da in kun lura ya tsara ratsa tsakanin wa'innan guda biyu. To mafi yawa wannan connection line ne. Shi kuma karatun connection line irin zane ne da in ya ratsa guda biyu yake nuna cewa akwai connection sosai tsakanin wa'innan zanukan. Ma'ana kamar yanzu nan da heartline ɗin shi da brain line ɗin shi suna aiki tsakanin juna. Duk da yana da shegen son abu, amma akwai lokacin da ƙwaƙwalwar shi za ta dinga nuna mishi abin da kake zuciyanka take son nan fa ba daidai ba ne, sai ya dinga kiyayewa. In ya tsani abu, irin tsana mai ƙarfin nan, zuciyar shi za ta dinga nuna cewa kai, tsanan nan fa ta yi yawa, ka dinga yawan kiyayewa. To wannan shine abin da yake nuni, wannan shine shi ma yadda za mu tsaya akan nashi karatun. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.